Duk mutumin da yake bin rigingimu da ake a Kano, fi sabilillahi, ya san cewa tana da alaka da rashin daidaituwa tsakanin mai girma jagoran mu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi kuma jagoran APC Abdullahi Ganduje. Muna tafiyar mu, mu yan NNPP ne, mu yan Kwankwasiya ne, mu Kwankwasawa ne, ba za mu canza ba, muna tare da Kwankwaso. Amma fi sabilillahi ya zama tilas, ya zama tilas, in ba dan kar a ce na yi rashin kunya ba, tun da ke da magana ne na ɗa da ubansa, da sai in ce ko suna so ko ba sa so, dole ne sai mun yi duk abin da za mu yi iya ƙarfinmu mun daidaita Kwankwaso da Ganduje. Maganar siyasa wani abu ne daban, in sun ga dama su zo su haɗe, wanda wasu mu mun fi son haka. In kuma ba su ga dama ba, su yi siyasa su, kowa ya yi siyasarsa. Amma a bisa ka'idan Musulunci, duk wani mutumin kirki a Kano ya san cewa halin da ake ciki ya kamata a ce kowa ya zo a haɗa hannu mu ga yadda za mu yi a daidaita Kwankwaso da Ganduje. Abokanai ne, sun daɗe da juna, sun yi abubuwan arziki tare, abubuwa ya zo ya shiga tsakaninsu, kuma abin yana da ciwo in kai kamar babban amininka wanda ka fi amince masa ka ce ya maka wani laifi. Maganar nan da yake ba wai ina ga maka cewa abu ne mai sauƙi ba, akwai ciwo, kowa na ciwo a zuciyarsa. Saboda haka ina kira ga duk mutanen da suke da ra'ayi irin nawa su zo. Dama mun fara kebulin, mun fara aiki fiye da yadda kake zato na ganin cewa mun daidaita su. In a Kwankwaso na daura yansa aure, Ganduje ya ce. In Ganduje na daura yansa aure, Kwankwaso ya ce. In an yi wa Kwankwaso rasuwa, Ganduje ya je. In an yi wa Ganduje rasuwa, Kwankwaso ya je. A ci gaba da mutuntaka. ‘Ya'ya sun yi girma, jikokai na tasowa. Waɗannan mutane biyun gaba ɗaya babu wanda ya kai iya irin ɗaukaka da Allah ya yi musu a siyasar Kano. Ka ɗauki Kwankwaso, ba ma Kano kake magana ba, Najeriya gaba ɗaya, sai dai ka ce mutum ya tsallake ya zama shugaban ƙasa. Amma in ka bi digi digi wai hawa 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 hawa, babu wanda ya irin hawan Kwankwaso. Ka yi civil servant, ka yi ɗan majalisar tarayya, ka yi deputy speaker, ka yi constitutional conference, ka yi gwamna, ka yi ministan defense, ka yi ambassador, ka yi senator, ka yi takarar shugaban ƙasa, kuma har wa yau ana ganin cewa za ka iya zama shugaban ƙasan nan ko mataimakin shugaban ƙasa. Saboda haka ɗan gata ne wajen Allah. Ka ɗauki Ganduje, ka yi siyasan, ka yi director, ka yi commissioner, ka yi executive secretary, ka yi gwamna hawa biyu, yau kana shugaban jam'iyyar APC. Me kuma ake nema? Zaman lafiya ya fi komai. Mu kuma mun yi girma, shekarunmu a yau ya kai mu shiga waɗannan abubuwan. Ko suna so, barin kama bakina, na ce zan kama bakina kan in rashin kunya, amma in ba ka ba zan ce ko suna so ko ba sa so, wallahi ko muna aiki akan wannan, kuma za mu ga cewa mun daidaita su. Abinda mu ba mu da hurumi akai shine harkar siyasar su. Su in sun ga dama su yi siyasa tare, in ba su ga dama ba kowa ya yi siyasarsa. Amma a ce za a iya yin wani abu a Kano da ya shafi gwamnatin Kano, Kwankwaso ya je, Ganduje je. A ce za a iya yin abin da ya shafi Kano a gwamnatin tarayya, Kwankwaso ya je, Ganduje je. A ce wani abu zai iya tasowa da ya shafi ci gaban Kano, a ce Kwankwaso da Ganduje za su iya zama su tattauna su ce ga mafita. In an gama shi kenan, kowa ya fita ya je ci gaba da siyasarsa. To mu abin da muke so kenan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sani mu da muke da irin wannan ra'ayin za mu mutu mu je mu haɗu da Allah. Ni dai na sani, wallahi tallahi ba ni nake don wani buƙata ba, domin in ka kai wani matsayi kuma a rayuwa, me kake nema? Kwanakin baya ina magana da Kwankwaso, nace duk mutumin da yake cewa sai yayi irin abin da kai a rayuwarsa, to gaskiya zai je daki bango, dan ba kowa ne Allah ke masa gata ba. Ni yanzu gashi na buga na yi memba su huɗu, ina cewa ma na gaji. Saboda haka za mu ci gaba da wannan ƙoƙarin, kuma Allah zai ba mu sa'a. Waɗanda kuma ba sa son mutanen nan su shirya, ya Allah ka shirye su, Allah ka canza tunaninsu, Allah ka fahimtar da su.